Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruma Sa'u, kashi na 6. Muhsin ya gyaɗa kai cikin sauke numfashi, yana mai jin nutsuwa na saukar masa. Very good. Alhaji Ahmad ya kuma furtawa, sannan ya janye jikinsa ya tura hannunsa a cikin aljihunsa. Ya fiddo da agogo wanda yake iri ɗaya sak da na Muhsin, ya miƙa masa. Amma sai ya noƙe hannunsa ya ƙi karɓa. Abokina, shin wa ka sani mamallakin wannan agogon? Kuma me ka sani game da samun irinsa da aka yi a wajen da aka yi yarinyar nan fyaɗe? Eh to, da farko da na ga agogon na ji cewar na ɗan uwana Abid ne, sannan ban san komai game da samunsa a wurin da aka yi ba. Ya amsa kai tsaye. Fahimtar da ni yadda zan gane, dan ban fahimci zantukan naka ba. Sai ya jinjina kai, sannan ya jingina da motarsa, ya koro masa bayanin yadda suka yi da Abid da kuma mahaifiyarsu. Yanzu yana ina Abid ɗin? Yana makaranta. Amma ina mai kuma tabbatar maka da ba shine mamallakin agogon ba, domin na gamsu da bayanin da mahaifiyar mu ta min, dan ni ɗin shaida ne na ganin agogon a ɗakinta. Yanzu haka ma idan zaka iya jira na zan je in ɗauko maka don ka shaida. Kana so ka wanke shi kenan kamar yadda mahaifiyarku ta yi. Ko ɗaya, ba haka ne manufarmu ba. Umma mai gaskiya ce, kuma ni ma ina ƙoƙarin sanar maka da gaskiyar ne kamar yadda ka roƙe ni. Haka ne, amma zan so ganin Abid ɗin nan ido da ido, saboda ina da tambayoyin da zan masa. Shikenan, ba na katinka, insha Allahu har ofis ko gida zan kawo maka shi, dan cikin satin nan zai shigo. Sai Alhaji Ahmad ya miƙa masa katinsa tare da sake bashi hannu don su yi musabiha. Wannan karan ya amsa, suka yi sallama cikin mutunci. A cikin mota Alhaji Ahmad ya zurfafa cikin tunani akan dalilin da yasa suke son taimakawa mahaukaciyar da yarta, alhalin ba su san inda za su gansu ba. Kawai tausayi ne, ya ambata yana sosa goshinsa, sai kuma ya gyara kwanciyarsa, ya kafe ƙofar gate ɗin gidan da idanu, sai ko ga Hajiya Aminatu ta fito cike da walwala. Ganin motarsa a gurin ya sa ta ware idanu, shi kuma ya ɗago mata hannu, ta iso ta zauna a gefensa. Kai daɗin Hamid, anya wannan ƙaunar da kake min ba mutuwa zan yi nan kusa ba kuwa? Harara ya cilla mata, sannan ya kunna mota suka bar gurin ba tare da ya amsa mata ba. Hubbi Allah, lokuta da dama ina shiga cikin tsoro na kulawa da kake bani. Sai ne ta sake-sake mara kyau. Like, ko mutuwa zan yi ko rabuwa zami. Huwa awwalin wa akhirin, wa zahirin wa baɗinin, wa huwa bi kulli shay'in alim. Shine addu'a samun waraka daga zancen zuci mara kyau. Don haka sai ki yawaita yin sa don samun nutsuwar ruhi. Jazakumullahu bi khair. Amin. Abban Hamid, mu dawo kan maganar mu ta ƙarin aure. Ya kika samu hajiyar? Da fatan tana lafiya. Ya kau da zancen saboda ba shine a gabansa ba. Lafiya kalau, ta ce a gaishe ka, kuma wai tana nan zuwa ta ganka tunda kai baka son ladan zumuncin. Ya yi dariya ba tare da ya ce komai ba. Cikin hira mai cike da fahimtar juna suka ƙarasa cikin unguwar. A hankali yake tuƙi har suka iso inda ya fara ganin mahaukaciyar. Ya ja numfashi yana faɗin, diya kin ga inda na ganta cikin neman taimako. Allah sarki, Allah ya kare mana su a duk inda suke. Amin ya rabbi. Sai da suka soma zuwa gidan Baba Liman suka gaisa, sannan suka isa gidan Aminu nasu Alhaji Bala, wanda karar ɗabi'unsu ke da bambanci. Kyawun hali ne da kishiyarsa suka haɗe wuri ɗaya, lamarin da ke ba wa kowa mamaki matuƙa, domin Alhaji Ahmad mai kirki ne, yayin da Alhaji Bala ke da akasin hakan. Shi yasa har yanzu matarsa da Hajiya Aminatu ƙawancensu sama-sama ne. A ɓangaren mahaukaciya ko da yarta sai jijjiga maman nata take tana faɗin, ki tashi mu gudu mama, sun zo za su kashe mu. Amma ba ta da niyyar ko motsi, sai ta fashe da kuka cikin wage-wagen hanyar tsira. Ihu da kururuwan mutanen ne ya tashi mamar tata, yayin da haka ya firgitar da ita ma ta kwala ihu. A zabure ta yunkura za ta fice daga kangon, yar ta riƙe ta gam. Cikin fusgar numfashi mai tsananin tsoro take faɗin, mama na masu yankan kai ne suka zo za su kashe mu. Wayyo Allah, ina za mu ɓoye? Sai ta ƙara zabura saboda ihun mutanen da ya ƙaru na cikin neman ɗauki. Kafin yar ta ankara har maman ta fice a guje, sai ta rufa mata baya. Amma ganin abin da ke faruwa yasa suka dawo da baya suka kankame juna cikin firgici. Wata irin halitta ce, wani irin abu mai dogon bindi. Shi ne yake ta zane su Malam Jauro da mutanen da suka zo don illata mahaukaciyar da ‘yarta. Jin gurnanin halitta ya nufo inda suke, sannan ihun da Malam Jauro ke yi ya ɗauke, ya sa ‘yar ta fusgi hannun mahaifiyarta suka fice a guje, suka ɓoye a wani lungu, daidai lokacin da halittan ya iso bakin wurin. Suka kwala ihu ganin ya ɗaga bindin nasa ya lafta mamanta a ciki. Take ta zube ƙasa tana mulmulawa cikin ihu. Na shiga uku, ya kashe min mamana, ‘yar ta ambata da ƙarfi. Harbin da aka yi sai ya sa halittan ya juya inda ya jiyo sautin. Wannan kuma shi ya ba uwa da ‘yan nasarar tsira daga halaka.
Suka ɗiba a guje suka fice daga wajen. Gudu suke riƙe da hannun juna ba tare da sun lura cewar titi suka iso ba, suka faɗa tsakiyarsa kai tsaye. Allah ya sa babban titi ne kuma babu motoci saboda dare, amma tabbas da labarinsu ya zama tarihi. 'Yan bangan da ke sintiri a cikin unguwa da gefen titi ne suka jiyo ihun su Malam Jauro, shine suka yi wurin. Ganin gawarwakin mutane huɗu a zube tare da jiyo sautin ihunsu, yasa suka yi harbi cikin rashin sanin abin da ke faruwa. Suna ganin fitan mahaukaciyar da ita su ma suka ɗiba a guje, halittar kuma ya rufa musu baya. Bisa rashin sanin inda suka dosa, suka nausa cikin kangon. Kamar ɓeraye haka suka riƙa tsalle suna dira bayan kangon ta windo. Duk wanda ya samu ya ji shi a waje, sai ya kwasa a guje cikin kururuwan neman agaji. Tuni sun zubar da makamansu, burinsu kawai su tsira da rayuwarsu. Halittar ko ganin sun fice sai ya dawo ya koma makwancinsa. Dama hayakin tabar wiwin da su Malam Jauro suka zo da shi ne ya taso shi. Amma duk tsawon zaman mahaukaciyar da ita halitta bai taɓa fitowa ba. Kango ne mai tsohon tarihi, sai dai mutane ba su taɓa jin abu mara daɗi a game da shi ba, sai fa wannan karan. Inda wayewar gari suka samu gawarwakin su Malam Jauro a ciki tare da makaman 'yan banga, kuma aka rasa wanda zai isa wurin saboda tsoron abin da zai biyo baya. Sai masu ɗaukan bidiyo da hotuna da suke ta yi daga nesa. Kowa ka hango cike yake da tsoro, amma saboda ganin kwaf sun kasa barin wurin. Jiniyar motar polis ce ta sa kowa ya koma gefe, wanda 'yan bangan nan ne da suka tsira suka kai musu rahoto. Take suka kwashe gawarwakin suka nufi asibiti da su, wasu kuma suka tsaya ɗaukar rahoto. Sai dai shiga su cikin kangon don binciken dalilin faruwar lamarin suka dawo a guje. Kankace kwabo ko kowa ya watse, domin an ce baki rijiya ba gurin wasan makaho ba ne. A galabaice mahaukaciya da ita suka zube jikin wata firamare bayan sun yi hutu fiye da 5 cikin gudun ceton rai. Yanzu gari ya waye, haske ya wadaci ko'ina. Wasu bayan Allah ne da suka zo wuciya suka gansu cikin mugun hali, suka taimaka musu da ruwa. Bayan sun sha suka soma dawowa hayyacinsu, sai mutanen suka yi tafiyarsu. Dan sun fahimci cewa mahaukata ne, dan ba wanda zai ga 'yar ba tare da ya kira ta ita ma mahaukaciyar ba, saboda yadda ta yi butu-butu, ga gudun da suka sha ya taimaka gurin fitar da ita daga kamannin masu hankali. Mama na, wannan wace irin kalar rayuwa ce? Wallahi na gaji da ita. Da ma a ce halittar can ya kashe mu mun huta da garari. Ta ambata cikin zubar da hawaye. Sai maman ta tashi ta dafe cikinta, ta haye saman dakalin makarantar ta kwanta. Zuwa can kuma ta tashi zaune tana kwara aman jini. Hankalin 'yar ya tashi matuƙa, ta riƙe ta cikin kuka ba tare da ta san taimakon da za ta bata ba. Ruma Sa'u, ta tsinkayo muryar maman tana ambata, sai ta kafe ta da idanu domin ta gasgata abin da kunnuwanta suka jiyo mata. Ruma Sa'u, ta kuma kira cikin sanyin murya. Mama na, magana kike yi? Sai ta motsa kai cikin cije baki. Alhamdulillah, wayyo Allah daɗi. Ashe da rabon zan ji muryarki mama na. Ruma Sa'u ‘yar albarka. Maman ta kuma furta tare da zamewa ta kwanta idanunta a kulle. Mama na, sunana kenan? Ruma Sa'u? Sai ta buɗe ido, ta shafo kan ‘yarta ba tare da ta amsa ba. Mama na, waye babana? Take murmushin da ke fuskarta ya ɗauke. Ta juya mata baya, sannan ta saki wani irin kuka mai ƙarfi. A gigice ‘yar ta rungume bayanta ita ma tana kuka. Mama na, ba ni da baba ko? Kai ni in wanka Ruma Sa'u. To mama na, tashi mu koma inda gidan wankan yake. Amma ba zan kai ki wurin da wani ya so ya taɓa min nan ba. Ta faɗa tana nuna ƙasanta. Sai maman ta zara idanu hawa yana zubo mata. Mama na, na sha wuya sadda wani ya taɓa min gurin, kuma har yanzu yana min ciwo ta gefen nan. Ta nuna gefen mararta cikin yamutsa fuska. Kai ni in wanka Ruma Sa'u, sai ki bani labarin abin da ya faru. Ni ma zan sanar da ke komai nawa. Amma kafin nan ina son ki kasance mai haƙuri tare da neman shawara, musamman akan rayuwarki. Kada ki sake ki ga abin da zai cutar da ke ki shiru, ko da kuwa faɗa zai janyo miki matsala ne. To mamana, ta amsa cikin murna ba tare da ta fahimci inda zantuttukan maman nata ya dosa ba. Allah ya miki albarka, ya raba ki da baƙin cikin rayuwa. Amin mamana. Barin wurin suka yi, duk inda suka wuce jama'a sai su raka su da idanu. Lamarin da ya kuma muzanta maman, ganin a halin da take ciki na datti. Ba komai ke kaiwa yana kawowa a ranta ba illa son haɗuwa da Munir. Mamana, tun yaushe kika dawo cikin hankalinki? Ruma Sa'u, ba zan iya tunawa ba, amma na san wani zubin ina jin maganarki, kuma ina son in taimaka miki. Amma ba na iyawa, ban ma sanin inda nake, sai bayan wasu lokuta. Shi ma kuma da na so magane lamura, sai na manta komai, na manta da inda nake. Na san dai tabbas ina rayuwa cikin gushewar hankali, don nakan tsinkaye maganar mutane na kirana da mahaukaciya, kuma ba na iya musawa, saboda nauyin da bakina yake wurin fitar da magana. Ruma Sa'u, ina son ki, so mara iyaka, wallahi ina ƙaunar ki ta kwarata. Ta kai ƙarshen zancen cikin cije leɓe.
Zufa na tsatsafo mata a gaban goshi. Mama na, nima ina son ki sosai, sannan ke ma sunan ki Ruma Sa'u? Bata amsa mata ba, sai ta damƙe hannunta cikin ɗaga mata kai sama. To a wani gari muke? Kai ni na yi wanka Ruma Sa'u, ƙyanƙyamin jikina nake ji. Ta furta da kyar. To mamana. Sai ta rungume ‘yarta ta a gefen jikinta, daidai wurin da halittar nan ya buge ta. A haka suka ci gaba da tafiya tana numfarfashi, yayin da ita take ta zabga mata surutu ba tare da ta lura da halin da take ciki ba. Suna isa bakin kasuwa sai ta kasa ci gaba da tafiyar. Ta sunkuya ƙasa tana dafe cikinta. Mama na, tashi, mun kusa ƙarasawa wurin. Kin hango su can? Ga su can a gaban mu kaɗan. Na san tunda na ga ana wanke motoci ba za mu rasa wurin wanka ba. Sai ta yi shiru bata motsa ba. Ita kuma ta sunkuya a gabanta ta ɗago fuskarta. Sai ta ga idanunta a kulle. Ta tsira fatar idan nata ido. Ganin yana motsi sai ta girgiza kai. Mama na, ki kalle ni dan Allah. Take ta buɗe idon nata. Tana shirin yin magana sai tari ya turnuƙe ta. Take ta soma yunƙurin amai. Sai ko ga aman jini yana fita guda guda. Kuka yar ta fashe da shi, maman kuma ta janyo ta jikinta. Abin mamaki sai bakinta ya ƙara kullewa, ta kasa iya furta ko kalma ɗaya. Sai Ruma Sa'u ta ƙanƙame ta, tare da sakin wani kuka mai ban tausayi. Mama na, ki yi shiru don Allah, ba na son jin kukanki, yana saka min ciwon kai. Wayyo mama na, zan yi amai, cikina yana ta yamutsa min. Mama na, zan mutu, gashi ba na son in barki. Mama na, ki ɗauke ni mu bar gurin nan, ki ɗauke ni don Allah. Su ne kalaman da ‘yar take ta ambata cikin kuka, ta rungume maman nata ƙam. Sai ta yi cak ta ɗaga ta ta saɓa, ta soma tafiya cikin rangaji, saboda rashin ƙwarin jiki. Jama'ar da ke kewaye da su kuma suka watse ba tare da an sami mai tambayar su abin da ke damun su ba, duk kuwa da an ga suna cikin halin neman taimako. Tafiya mai nisa ta yi har ta isa cikin wata unguwa mara cikowar mutane. Ta nufi ƙofar wani gida ginin ƙasa, ta sami gefen bishiyar dirimi ta sauke ‘yar cikin mai da numfashi. Sannu mamana, na gode. Da kai ta amsa mata don bakin ya gaza fidda sauti har yanzu. Sai ta taɓa wuyan ‘yar idanunta cike da damuwa. Ai na warke mamana, dama ina jin gajiya ne, har aman ma ya koma. Nan ma kai ta motsa, ta matsa ta jingina da bishiyar, ta kulle idanunta, sai ga hawa yana bin kuncinta. Mamana, ki yi haƙuri, ni ma shi nake yi. Da hannu ta mata alamar nuni da za ta sha ruwa. Sai ta fara waige-waige, cikin ikon Allah ta hango famfo can nesa da su, wasu yara na ɗiban ruwa. Ta yi sauri ta miƙe ta nufi wurin. Da Allah ku san min ruwa in kai wa mamana, ishi take ji. Wata yarinya wacce bata wuce sa'a ta ba ta miƙo mata ɗan ƙaramin bokiti cike da ruwa. Da sauri ta amsa tana mata godiya, ta bar wurin cikin gudu, har ruwan na zubewa. Ke dai Hafsa kina da neman suna. Daga ganin mahaukaciya sai ki ɗauki bokitin ku ki bata? Eh ɗin neman sunan ne, ina ruwanki? Kuma ai Malam Musa ya ce mana duk inda muka ga musulmi mai neman taimako mu masa taimako, don mu ma Allah ya taimake mu. To alaran miya, wacce da an yi magana sai ta balle da wa'azi. Malam ya ce kaza, malam ya ce kaza. Gaskiya Nafisa kina da matsala, kuma ba komai ya ja miki haka ba sai rashin zuwa makarantar Islamiyya. Ai ko haka zancen ki yake Hafsa, dan Nafisa ko baki bata sani ba, haka na ji kananta Umar na faɗa. Ke Firdausu, wallahi zan murje bakinki idan biki fita shirgi na ba. Ko da ke nake magana da zaki tsomo min baki. Eh din ban iya bakin ba, sai me? Ba da ni kika yi ba, amma na ga abin da kike yi ne baya cikin hanya mai kyau. Don haka ko ki gyara mugun halinki na rowa da hana alkhairi, ko kuma ki shiga wutar jahannama. Sannan ruwanki ne ki ilimi ko karki. Iya abin da na sani dai a unguwar nan babu mai auren jahila. Firdausu na rufe baki Nafisa ta ɗauke ta da mari. Aiko kafin ta sauke hannunta Firdausu ta rama, sai kokawa ta kacame. Wani dattijo da ke gefe yana sauraron su ya iso ya raba su tare da yi musu nasiha, kuma ya ba Nafisa rashin gaskiya. Cike da rashin kunya ta ja wani dogon tsaki, ta ɗauki ruwanta ta bar gurin cikin ɗura Firdausu zagi na rashin tarbiyya. Bayan ta wuce tsohon na ya dube su. Allah ya muku albarka. Ku yi ta taimako domin malamin ku ya yi gaskiya. Mai taimako yana cikin samun taimako daga taska Allah wadda ba ta ƙarewa. Tsohon ya faɗa cikin ƙara ba su ƙwarin gwiwa. To baba, suka ambata a tare. Bayan mamanta ta gama shan ruwan sai ta da bokitin. Gashi na gode. Ba komai ƙawata. Sai ta waro idanu, ta washe baki tana nuna kanta. Ni? Kina so na da ƙawa? ‘Yan mana, ina son ki, saboda duk sa'annin juna ai ƙawaye ne. To shekarunki nawa? 13, yanzu na shiga na 14. Ai kam shekarunmu ɗaya. To kin gani mun zama ƙawaye. Haka ne. Na gode kuma ba zan manta da ke ba. Don ke ce ta farko da kika taɓa cewa kina so na da ƙawa. Allah sarki, ni ma na gode. Bari in koma wurin mamana. To, amma da Allah ki riƙa yin wanka kin ji, in dai kina son ƙawancen mu ya ɗore. To zan yi. Tana faɗar hakan sai ta bar gurin da gudu.
Hafsa, ni fa yarinyar nan tsoro ta bani, shi yasa kika ga na haƙi mata magana. Kai Firdausi, ai kan bata da abin tsoro, ga ta mai kyau, sai dai datti ne ya mata yawa. Bari in kai ruwan nan gida sai in je gurin su, dan na ga kamar almajirai ne. Hafsat na kowa. Ta yi ‘yar dariya, eh, haka babana yake kira na, shi yasa ma kika ga ya buɗe kanti da sunan. Au, wai dama sunanki aka sa a kantin baba? Eh mana, kuma komai na ciki ya ce nawa ne. Hafsat ‘yar gatan babanta, da ma a ce haka babana yake. To ai kin ga shi ba shi da lafiya ne, idan kuma ya warke ai zai maida ki ‘yar gata ke ma. To Allah ya sa. Amin. Suna hirarsu mai cike da ƙuruciya suka iso ƙofar gidajensu wanda ke kallon juna. Hafsat ko na sauke ruwa ta yo waje da gudu, ta nufo inda sabuwar ƙawarta ta take. Sai dai tana isa wurin sai ta ga sun tafi. Tafiya ta so mai tana ta waige-waige, amma ba ta yi nasara hango su ba. Sai ta dawo gida cike da jin haushi. Ita ko ‘yar mahaukaciya tana dawowa daga kai bokitin, mamanta ta ja ta suka yi gaba. Su shiga nan su fita can, har suka fito babban titi. Suka tsallaka daga gefen titin. Suka sami gefen wata rumfar ɗan Daudu da ke sai da abinci suka rakuɓe, da ka gansu ka san yunwa suke ji. Mula, ba su abinci na 200 da ruwa. Wani mutum ya umarci ɗan Daudin. Take ya zuba musu. Maman ta zo ta amsa, suka koma can gefe suka zauna. A baki maman take ɗebowa tana ba ‘yar, lamarin da ya faranta ran ‘yar sosai, ta yi ta amsa cikin ɗoki. Kaɗan ta rage maman ta cinye, suka sha ruwa. Rana a gefen rumfar magariba ta riske su, zuwa dare suka samu wani ɗan gini da aka yi don yin sallah, a nan suka kwanta. Cikin dare ‘yar ta tashi ta kama kwara amai, kafin gari ya waye jikinta yayin mugun zafi. Maman ta sa ta a gaba tana ta kuka, ga bakin ya ƙi magana. Zuwa hantsi zazzaɓin ya sauka, har ta samu damar zuwa bara rumfar ɗan Daudin nan. Ta ko samo abinci, suna gama ci ta soma gyangyaɗi, sai ta kwanta a saman cinyar maman nata. Don tana jiyo shafar da take wa sumarta, har baccin nata ya nauyi. Hayaniyar jama'a ce ta tashe ta, ta waiga bata ga mamanta ba, sai ta zabura tana ta waige-waige. Hango dandazon mutane a bakin titi ya sa gabanta ya faɗi, cikin ganin jiri ta nufi gurin. Tana isa ta hango mamanta kwance cikin jini, sai ta kwala wani irin ihu, take jama'a suka dare. Ta isa gaban maman ta zube a jikinta. Cikin wani gunjin kuka take faɗin, mama na waye bige ki? Tashi ki nuna min shi in rama miki. Ganin bata motsa ba ta kalli mutanen da ke gurin. Don Allah ku faɗa min abin da ya same ta. Ita ce gatana, ba ni da kowa. Ki yi haƙuri. Yanzu ne ta zo tsallaka titi daidai da motar ɗiban yashi ta kunno kai, shi ne ta buge ta, kuma a take rai ya halinsa. Yanzu muna son ki faɗa mana inda kuke ne, sai a kai gawar ta can a yi mata sutura. Wani mutum da abin ya faru a gabansa ya mata bayani. Wai nufin ku mama na ta mutu? Ba zan sake rayuwa da ita ba? Eh yarinya, sai haƙuri, haka Allah ya rubuto miki. Sai dai fa, ihun da ta kwala mai firgitarwa ne ya katse mutumin daga bayanin da yake mata. Ta zabura ta miƙe, sai jiri ya ɗebe ta ta zube. Aiko ta buga kanta da wani dutse. Ɗib, hasken da take gani ya koma duhu. Take jama'a suka fara salati cikin neman agaji. Daidai lokacin kuma Alhaji Ahmad ya zo wucewa. Ganin dandazon jama'a a gurin ya sa ya tsaya don ya ga me ke faruwa. Fuskar mahaukaci ya soma gani, ana shirin saka ta a cikin mota. Ya yi saurin isa gurin cikin faɗin, ƙanwata ce, me ya same ta? Mun daɗe muna neman ta tunda ta ɓace cikin taɓin hankali. Ya jero bayanan kamar wanda dama can ya haddace su. Cak aka dakata tare da yi masa bayanin abin da ya faru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne kalmar da yake ta ambata jikinsa na rawa. Yallaɓai, bari mu sa su a cikin mota saboda mu kai su asibiti don a tabbatar da mutuwar tasu. Don muna zaton ‘yar tata bata mutu ba. Daga can nesa yake jiyo maganar mutumin. Jin kalmar mutuwa da ya ambata ya nemi tunaninsa ya rasa. Yana tsaye mota ta hau titi. Kana ya ƙarfin hali shi ma ya shiga tasa mota ya rufa musu baya. Allahu akbar. Kai, wannan rayuwa da me ta kama. Yanzu meye makomar Ruma Sa'u? Ya za a yi ta san danginta? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.